San tunda kuka samu labarin mutuwar matashiyar mawaƙiyar na 'yar Najeriya da maciji ya sara, kuke tunanin shin me ya kamata na yi idan maciji ya sare ni? Ga abubuwa guda biyar da za su taimaka muku idan hakan ya faru da ku. Abu na farko shine a kiyaye ɗaura wurin cizon. A da haka ake yi wa wanda maciji ya sara don a hana dafin bazuwa zuwa sauran sassan jiki. Amma ƙwararru a yanzu na cewa ɗaura saran maciji da igiya wanda zai iya hana jini ratsawa na iya janyo lalacewar tsoka da ƙara hatsarin yanke gaɓar. Abu na biyu, kada a yi ƙoƙarin tsotso ko yanke dafin, kar kuma ku shafa komai kan wurin cizon. Abu na uku, ana shawartar wanda maciji ya sara ya natsu, ya daina motsa gaɓar da aka sara, sannan ya yi ƙoƙarin gane launi da girman macijin don taimakawa likitoci wurin yin magani. Abu na huɗu, ku cire duk wani kayan kwalliya kamar zobe, warwaro ko agogo saboda kada dafin ya taru a wurin ya ƙi wucewa. Abu na biyar kuma shine mafi muhimmanci, a gaggauta tafiya asibiti.